Yau kuma kun ga mun dawo. Godiya muke ga Allah da ya rara mu da lafiya da cikakken imani. Babu daɗi a duniya kamar bin gwadaban Muhammadin Rasulullah. Babu tsira a duniya da lahira irin zuwa da ƙaunar manzon Allah. Babu karamci da aminci irin zama da Muhammadin Rasulullah. Babu ɗaukaka wajen Allah irin Allah ishe da ka kai na annabi ne. Mu kuma a gurinmu babu abin riƙo gam irin wanda ya riko da Muhammadin Rasulullah. Gashi dai annabi shi ɗaya ne, amma duniya an gama lissafi an kasa gane irinsa. Shi ɗaya ne tak, haifaffen Makka, mai hijira Madina, mai Isra'i da Mi'iraji, annabi ma'abocin hijira, mayaƙin nan a filin Badar, gagara gasar Uhudu, hamshakin mayaƙi a Handaku, mai buɗe Haibara, mai tuta a yawmul fatahu Makka, mai adalci ranar Haibara, a ranar Hudaybiya. Ban taɓa jin mai girma irin ya kai ba. Malamai masu ilimi sun gama bincike, sun ce ba mutumin da ya kai a ƙaddara shi ya kai girman izgarka da kake kaɗa doki da ita. Mafi girman masu daraja, tun da na ji an ce kai abokin hirar Allah ne, sai dole na yi jigum. Na dubi sarkin mala'iku irin Jibrilu, aka ce ɗan aikenka ne. Na dubi Annabi Ibrahimu da tagwayensa wajen girma, aka ce wa'annan fadawanka ne, kai ne sarki. Na dubi girman Allah, aka ce duk da izzar Allah da buwayar Allah, kai ne ɗan gaban goshinsa. Na dubi duniya da girmanta, aka ce kai kaɗai ne zaɓaɓɓe. Na dubi samaniya tun daga ɗaya har zuwa ta bakwai, aka ce zuwanka kaɗai ake jira. Na dubi taron ƙiyama, an ce an tara mu ne kawai don mu kalle ka. Na dubi girman aljanna, aka ce masauki ne na baƙinka. Na dubi girman wuta da bala'inta, aka ce madakatar maƙiyanka ne. Na yi duko na dubi duniya da tsawon zangonnin shekarun da ta samu, ce duk da Allah ya ƙage ta, bai taɓa mata ɗa mai kyau irin ka ba, bai yi ko mai kyan adalci irin ka ba, bai yi mai ɗabi'a irin ka ba, bai tara wani girma da ƙadari da miƙidari kamar ka ba. In an tara masa ya sunansa, a bakin wa aka ji shi? Kai kwa sunanka mai gida, a bakin mahalicci na aka ji ka. Kai ne isasshe a ƙwanƙwasa duniyar a tambaya. Kai ne cikakken masani, a tambayi annabawan a sani. Kai ne mai isa a fadar Allah, ku tambayi mala'iku ku sha labari. Kai ne mai kujera a gaban Allah, tambayi ƙarrubi yuna ku sha mamaki. Kai dan kai aka bar duk mai numfashi ya numfasa. In ba haka ba, a tambayi masana Ƙur'ani da Zabura a ji labari. Kai ne tinƙahon Adamu har Nuhu har Isa, nai sama ne tsakiya ne nai ƙarshe. Duk wanda iji waja-waja da kai yake kamun ƙafa. Ga ka da tsada, ba ka da arha, ga ka da kyau, ba ka da muni, ga ka da adalci, ba ka da zalunci, ga kyawun ɗabi'a, ba ka da mummunan ɗabi'a, ga kyawun mu'amala, ba ka da shu'umanci, ga sauƙin kai, ba ka da girman kai, ga kyawun azanci, ba ka da gidadanci, ga iya shiryarwa kuma ba ka tarwatsarwa, ga ka faɗakakke ba wanda sai an nema ba, sannan wayayye ba irin annabin ƙauye ba, sannan nitsatse ba wanda yake tarwatsa lissafi ba. Kai kuma nagari na kowa ne, ba irin shiɓa ba ne kai. Ba a kallon ka a ce ba a so a kuma kalla. Duk wanda ya kalle ka in ya juya an aka kara sai ya leƙa. A wajen Allah kake tatacce. Naga irin tawagar girman Allah kai ya ratayawa, ban ji ya ratayawa kowa ba. Abin da yake birge ni, tun kan ka zo ake ma salati, har yau ane ma salati. Salatin miƙaƙƙe ne har abada ba za a yanke ba. Tun da ka zo ban ji ɗan da aka yi hira da shi irin ya taka ba. Kowa jira yake ɗan saƙo ya gaya masa. Kai gadaga kuke yi da Ubangiji.
Ban ji wata al'umma mai darajar irin ya taka ba. Darajar annabawan aka ɗauko aka ɗora wa al'ummarka. Su annabawansu su suke da damar su hira da Allah, sai aka ce kai al'umma kama su miƙe ƙafa. Lalle sarkinsu sarki ne, lalle kwa bawan isasshen sarki, a wani guri ma sarki ne. Don ku duk lalacewar magatakardar sarki ya fi hakimi muƙami. Shi ku duk lalacewar mai tushen dokin sarki ya fi mai unguwa muƙami. To duk da sarkin annabinmu shine sarki tilo gaban Ubangiji. Me yasa? Duk wanda ba shi ba a ɗanɗana mar mutuwa. Duk wanda ba shi ba ku tsaye da shi tsakanin wuta da aljanna. Duk wanda ba shi ba a tare man layi a tuhume shi. Duk wanda ba shi ba a kwankwashe shi, ya sani ko bai sani ba. Duk wanda ba shi ba a ce wa ya rako. Duk wanda ba shi ba to me ya kawo? Duk wanda ba shi ba me ya faɗa? Duk wanda ba shi ba wa ya kirawo? Duk wanda ba shi ba wa ya gaisar? Duk wanda ba shi ba wa ya sa a gaisar? Duk wanda ba shi ba ta wa yake yi? Duk ba shi ba me ya ɗora? Duk wanda ba shi ba me ya kawo? Ko me ya ratayensa? Me ya rigarsa? Me ya tsarinsa? Wa ya kirawo shi? Wa ya sa shi? Me ya zako? Me ya kawo? Banda kai ginin Allah Muhammadin Rasulullah, kai kadai ne sarki, kai ka isa ka gana da Ubangiji gataka. Wannan ka sai dai da saƙo. To mu ne aka gaya mana, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mu kadai muke da damar mu hira da Ubangiji, mu faɗa ya amsa mu ɗora. Amma su kwa nasu sai dai su gaya wa annabin, shi ya roƙan musu Allah. Mu kwa mu da gaba da gaba za mu roƙi Allah ya amsa mana, mu nema ya ba mu, ba mu kai ba ya kai mu, ba mu iya ba ya iya mana, ba mu da shi ya ba mu, mun gaza ya agaza mana. Dan me? Dan mu kanmu ne? A'a, mu ta ci barkatai ne. Dan waye? Dan wanda muka dogara ga shi ne. Akai akai muka ƙi mu jinjina, wai a samu mai sako-sako ba mu ba, ko mu ce a canja mana minkiya. An ce imani mun ce sai da annabi, an ce musulunci mun ce sai da annabi, an ce ihsani mun ce sai da annabi, an ce ibada mun ce sai ta annabi, an ce zikiri mun ce irin na annabi, an ce salati mun ce sai na annabi. Za ku bi Allah tare da annabi. Yardar Allah fa muna yi amman da annabi, ƙaunar Allah tare da annabi, imanin fa tare da annabi, a izzar mu fa tare da annabi, biyayyan mu fa tare da annabi, littafin mu Qur'ani a fassara mana da hadisi, ibadar mu fa a zo mana da sunna. Wai wani annabi ne wannan kuka lalike? Wani annabi ne mai suna wanda sunan ke fassara isassa. Wani cikakken annabi ne wanda dubansa ke baka ma'anarsa. Annabi ne ba irin sauran annabawa ba, namu ɗan gatan Allah ne. Don gatantakar Allah ɗin da Allah yake masa sai ya ba shi ƙur'ani. Ba ina nufin ka ji ƙur'ani ba ne kai shiru, a'a, ka tuna daga kansa babu sauran wahayi. Daga kan ƙur'anin kuma kallo ya ƙare. Duk wani littafi an nannaɗe shi, an jage shi gefe ɗaya, ba a yayinsa, ba a yayin abin da yake ciki.